Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbali. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ita izzar da gadara da kake magana a kanta, na ga ai ba abu ne mai kyau ba izza. Izza da buwaya game da iko ai na Allah Maɗaukakin Sarki ne. Duk wani mai mulki da shi da maƙarrabansa aro Allah ya ba su. Idan suka kauce hanya akan mulkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su, to dole Allah zai hukunta su a ranar gobe ƙiyama. Ni kwata-kwata ban ga ma'anar wannan maganar da kai ba, izza na ɗaya daga cikin munanan ayyuka. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Ƙwarya ta bi ƙwarya kashi na 8. Kawai sai na ga Yarima Ali ya tsira min idanu yana kallona, fuskarsa tamkar hadarin da yake dab da zubar da ruwa. Sun koyar da kaina ƙasa na yi, na dafe a ƙasan gurin da hannuna, na ce a gafarce ni idan maganar da na yi ta ɓata maka rai. Miƙewa na yi na ci gaba da tafiya, na shiga gurin dawakin, wanda ko ban juya ba na san bi na yake da kallo. Ya jima a tsaye a gurin yana kallon ƙasa, mugun mamakin yarinyar yake yi da irin kalaman da take yi. Wato kenan tana nufin ba za ta bi umarninsa ba. Tana nuna masa shi ɗin jahili ne, tunda gashi nan a cikin maganarta har tana kawo masa hadisai. Tunda Yarima Ali yake ba a taɓa katse masa hanzari ba idan yana magana, sai gashi yau yarinyar ita ce ta aikata masa hakan. Yana da kyau ya nuna mata mahimmancinsa da matsayinsa a cikin masarautar. To ko da na gama abin da nake, na fito domin na koma gida. Samun na yi a tsaye a inda na bar shi, sai ka ce wani dogari. Hannuwansa goye da bayansa, ya tsira ma ƙasa ido yana ta kallon ƙasa. Na girgiza kaina da mamaki, na je na ratsa shi da nufin na wuce na tafi. Gyaran murya yayi kafin ya ce tsaya a nan, na tsaya a inda nake. Ƙarasowa ya yi dab da ni har ina jin hucin numfashinsa. Gabana ya shiga faɗuwa, ɗago kaina na yi na kalle shi, na ga yana ta kallona da tamkarkiyar fuskarsa. Tsoro ne ya kama ni sosai, na razana matuƙa gaya. Na ce don Allah ranka daɗe ka yi haƙuri. Wallahi ban faɗa maka magana ba don na ɓata maka rai, na yi ne don na tunasar da kai abin da ka manta. Cikin fushi ya ce da ni kina nufin ni jahili ne ko me? Da sauri na girgiza kaina na ce a'a. Wallahi ba haka nake nufi ba ranka shi daɗe. Numfashi mai zafin gaske ya fesa min tare da faɗin, kada na sake faɗin wata magana ki min hadisi. Gami da faɗin Allah ya ce annabi ya ce, na fi ki sanin munin abin da kike magana a kai. Ni ina yi miki magana ne akan girmama na gaba da ke a matsayinki na baiwa wadda kike ƙarƙashin masarauta. Yasa na ce miki lallai ki girmama wanda yake sama da ke. Amma tunda taurin kai za ki yi a kan umarnina, to shi kenan. Duk ranar da Lawisa ta sake ɗaukan hukunci a kanki, zan rabu da ita tunda haka kike so. A sanyaye na ce masa yanzu na fahimci maganarka, insha Allahu zan kiyaye, zan kuma ci gaba da girmama duk wanda ya kamata wanda kuma yake sama da ni. Ba tare da ya ce komai ba ya janye daga kusa da ni ya koma gefe yana ta kallona. Ajiyar zuciya na sauke na kalle shi, na ga sai kallona yake ta yi. A zuciyata na ce ikon Allah, wai mutumin nan kallon me yake yi min ne? Ni ba kwalliya ne ba amma sai kallon ƙurilla yake yi min. Kallon ƙurillar me yake yi min ne ya dame ni da kallo. A zuciyata nake wannan saƙe-saƙe. Yagaggen wuyan rigata na riƙe da sauri na bar gurin, tafiyata na harɗewa. Na san idanuwansa ne suka jawo min wannan matsalar. Har sai da ta ɓace daga gurin sannan ya sami nasarar ɗauke idanuwansa daga hanyar da ta bi. Yarinyar ba ta da wani cikakken kyau, amma tana da kyawun surar jiki tamkar ita ta kanta.
Doguwa ce mai garin jiki, mai cikakken ƙirji gami da faffaɗan ƙugu, sannan wuyanta a cike yake tamtam. Da wani irin guru-guru a wuyan nata, baƙar fatar ta lafiyayya sai sheƙi take yi. Luƙui-luƙui fatar ta abin sha'awa. Shi kam tun da yake haɗuwa da baƙaƙen fata bai taɓa haɗuwa da baƙar fata da ta burge shi irin ta wannan yarinyar ba. Murmushi ya sake game da shafa siririn sajensa. Hakika yarinyar da a waje take babu abin da zai hana shi romasin da ita, domin ya yi masifar sha'awar yarinyar. Sai dai matsalar kawai yarinyar ba ta kai matsayin da zai haɗa jiki da ita ba. Makaskanciyar baiwa ce wadda take ci da sha a ƙarƙashinsa. Amma ba don haka ba da sai ya yi duk yanda zai yi. Ya ga ya yaudare ta ya ci moriyar albarkatun da ke jikinta. Fitowa ya yi daga gurin cikin sanyin jiki game da rashin kuzari. Al'ummar da ke shige da fice a ɓangaren gurin suna ta famar gaishe da shi. Kai tsaye sashen mahaifiyarsa ya nufa. Haruna ne ke take masa baya. Ƙarasawarsu bakin ƙofar falon mahaifiyar tasa, Haruna ya saurin buɗe masa ƙofa ya matsa gefe. Shi kuwa ya shiga cikin falon mahaifiyar tasa a natse, bakinsa ɗauke da sallama. Ya same ta tana kishingiɗe a killace a guri guda da tasbaha a hannunta tana lazimi. Yau ita kaɗai ce a falon nata, babu hadimai a kusa da ita. Ta buƙaci ta kaɗaita kanta ne domin ta kaɗaita kanta da mahaliccinta. Wannan dalilin ne sa ta salami bayin nata da ke zama a kusa da ita. Tunda ya shigo take kallonsa tana famar sakin murmushi har ya ƙaraso inda take. Kan kilishin da take kishingiɗe ya ƙarasa ya yi zaman raƙuma a gabanta tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Cikin ladabi da biyayya ya ce, "Mama, barka da yamma." Hannunta guda ta ɗauka ta ɗora a kansa tana shafawa tare da yi masa gyaran murya, tana nuna masa akwai abin da take yi. Kansa ya ɗago yana kallonta, sai ta ɗago hannu tare da nuna masa carbin da yake hannunta tana murmushi. Gami da nuna masa ya sami guri ya zauna ya jira ta ta kammala. Murmushi ya yi gami da sanya hannu a kan tire ɗin da yake gabanta wanda yake cike da kayan marmari. Tufa ya ɗauka gami da gutsira inda ya gyara zama a kan kilishin domin ya jira mahaifiyar tasa. Kallonsa ta ci gaba da yi tana murmushi mai ma'ana wanda yake ɗauke da annuri a kan fuskarta. Wanda kai kanka ganin yanayin fuskarta za ka gane cewa tana cike da farin ciki kuma akwai soyayya da shaƙuwa tsakaninta da yaron nata. Magajin sarki sai da ya cinye tufa uku wato apple kafin mahaifiyar tasa ta kammala lazuminta. Bayan ta kammala ta dube shi a natse tare da faɗin, "Barka da yamma babana." Da sauri ya ɗago kansa tare da faɗin, "Barka da yamma mama, ina fatan kin wuni cikin ƙoshin lafiya." Ya faɗi maganar ne a lokacin da yake ƙoƙarin riƙo hannayen mahaifiyar tasa. "Lafiya lau na wuni babana. Ina fatan dai baka da matsala domin tun safe nake jiran shigowarka baka shigo ba. Yau baka yi shigowar safe ba, ina da yi fatan lafiya." Zamansa ya kuma gyarawa, har yanzu dai hannuwansa na riƙe da nata. Ya ce mata, "Lafiya lau nake mama, wallahi yau wuni ne ina bacci. To kuma ban farka ba sai gefen la'asar na tashi na yi wanka. Wannan shine dalilin da yasa yau ban shigo ba." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To alhamdulillahi tunda dai lafiya kake. Dama akwai wata muhimmiyar magana da nake so mu tattauna ni da kai." Gyara zaman saye da fara'a sannan ya ce mata, "Ina sauraron maganar ki mamana." Da murmushi ɗauke a kan fuskarta ta ce, "Ashe bayan dawowarka kun sasanta da kai da Lawisa ‘yar kawunka Ciroma. Ɗazu mai martaba yake shaida min yadda al'amarin ya kasance. Hakika na ji daɗin kasancewar wannan al'amari. Na yi matuƙar jin daɗi da ka zaɓi matar aure a cikin dangi. Domin hakan sai ya fi mana kwanciyar hankali mu da kai baki ɗaya." Shiru ya yi kansa a ƙasa yana ta tunani ya rasa me ma zai ci. Ashe sai da Anti Safiya ta ji ta faɗi wannan maganar, wallahi shi ya ɗauka ma da wasa take yi.
Tunda yake a rayuwarsa bai taɓa sha'awar auren zumunci ba, domin gudun lalacewarsa. Ya fi sha'awar ya fita waje can ya je ya auro domin gudun lalacewar zumunci. Yana da yaƙinin auren 'yar dangi na iya lalata zumunci, wanda dama su tuntuni zumuncin nasu a lalace yake. Wannan dalili ne sanya kwata-kwata bai yi na'am da maganar ba, ashe sai da ta je ta faɗi maganar. Fulani ganin ya shiru ta ce masa, "Babana, ko akwai matsala ne game da wannan al'amari? Na ga ka yi shiru ka ƙi faɗin komai, kana ta famar tunani. Idan ba ka son abin nan ka yi magana, domin ba na so a zo a yi al'amari rayuka su riƙa ɓaci. In ba ka so ka yi bayani tun farko a warware abin nan tun kafin tafiya ta yi nisa." Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke ya kalle ta yana ƙoƙarin ɓoye damuwar da take damunsa. Ya ce mata, "Mamana, ba wani abu bane ya sa kika ga na shiru ina tunani. Ina tunani ne kawai akan abin da Anti Safiya ta aikata. Bayan ta yi min maganar nan na kuma yi mata bayani cewa babu wata alaƙar soyayya tsakanina da Lawisa. Kawai ta zo ta ganta ne a gurina a ranar da na dawo. Yayin da ta zo take shaida min cewa ta shirya min gagarumar walima saboda murnar dawowa ta gida lafiya. To ita kuma Anti Safiya sai take tunanin soyayya ce tsakanina da Lawisa." Fulani shiru ta yi tana kallonsa tana kuma mamakin al'amarin. Daga bisani ta kalle shi tare da faɗin, "To yanzu wace shawara ka yanke? Domin gaskiya al'amarin ya yi wa mai martaba daɗi. Ba ma shi kaɗai ba har ma sauran dangi, domin ni kaina abin ya yi min daɗi sosai. Na yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari. Hakika ina mai tabbatar maka mai martaba ba zai ji daɗin janye wannan magana taka ba. Haka kuma su ma sauran 'yan uwa ba za su ji daɗi ba idan aka ce an janye wannan magana." Murmushi ya yi wanda iyakacinsa laifukan bakinsa. Ya ce, "Mama, ba na fatan ranar da za ta zo na ɓata muku rai da ke da mai martaba. Ina ganin tunda har wannan magana ta riga ta fita, sauran 'yan uwa da dangi sun ji maganar. To babu damuwa, na amince zan auri Lawisa. Amma fa da sharaɗin gaskiya zuwa gaba zan ƙara aure idan Allah ya haɗa ni da wadda nake so." Fulani murmushi take yi tana girgiza kai gami da nuna tsantsar farin ciki a maganarta. Ta ce, "Ubana, ina alfahari da kai matuƙa, ina jin daɗin yadda kake kula da ni, ina kuma jin daɗin yadda baka son ɓacin raina. Abin yana yi min daɗi yadda kake gudun ka ga ɓacin raina. Ina roƙon Allah Ubangiji ya azurta ka da zuri'a masu albarka. Ina roƙon Allah ya baka iyali masu yi maka ladabi da biyayya kamar yadda kake yi mana." Cike da sakin fuska a tattare da shi ya ce, "Amin mamana. Dama na ce ina buƙatar masu hidima a sashena domin wani lokacin hidima tana yi wa Haruna yawa." Cikin kulawa ta ce, "Ayya, ai wannan mai sauƙi ne babana. Dama saboda na san baka son hayaniya shi yasa na tura maka Haruna kawai, saboda shi yana da natsuwa. Amma insha Allahu zan ƙara maka mutum uku, sun isa ko?" Yarima Ali ya ce, "Mutum biyu ma kaɗai sun isa mama, sai su zauna su su uku." Ta ce, "To shikenan, babu damuwa, insha Allahu zan sa a turo maka masu hankali da natsuwa." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.